أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه السمين. Malam ya ce bismillahi, mun fara da sunan Allah, Arrahmanu, mai gamamman rahama, Arrahimi, mai jinƙan muminai keɓe. Ma wasu malamai suka cewa ana cewa bismillahi, mun fara da bismillahi saboda baɗin nan wato ya ƙumshi barrun lahi, sinun sa'adatu daraini, mimun maghfiratullahi, Allahu tahayyara al-uqul fi tafsiri, ma'ana ba wani hankali wanda ka iya fassara abin da aka kira Allahu. Shi yasa aka ce babu wanda ya san Allah sai Allah, la ya'rifu Allahu illa Allah, ba wanda ya san haƙiƙanin Allah sai Allah. Ar-Rahman, mai gamamman rahama, wato ya ba musulmi ya ba kafiri, duk ya game kowa, da tantiri da ƙididi da musulmi da fajiri, kowa Allah rahamaniya ta game ciki. Ga nan kowa ya hito ya shaƙa iska, kowa ya hito ya nemi abinci Allah ya bashi, kowa duka Allah ya game kowa. Ar-Rahim, mai jin kan muminai keɓe, ma'ana duk wanda ba mumini ba bai samun rahama Allah subhanahu wata'ala, shine muminai kawai yake jin kai. Wa sallallahu, Allah shi daɗa tsira, saboda Allah ya riga ya yi tsira ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai ka ce Allah shi daɗa, ma'ana tsiran da ya yi manzon Allah shi ƙara. Muhammadin, annabi Muhammad, wa alihi, da iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, alu Aliyun, ali Aqilu, ali Ja'far, ali Abbas. Malamai suka ce wannan shi ka nuna cewa malaman ahlus sunna duk suna son ahlul baiti, saboda ba su taɓa bayani salati ga annabi ba face sun sa iyalan gidan annabi. Wa sahabihi, sannan da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, su ko an san sahabbai ne, su ne ahlu Badarin, ahlu Uhud, mutanen gazwatu Handak, mutanen Bai'atul Ridwan, mutanen Tabuka, ga sunan suna da yawa. Wasu sun minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir. Cikin su wasu sun mutu wurin jihadi, wasu kuma Allah bai kaddara haka nan ba. Allah ya ce kuma ma baddalu tabdila. Cikin su ma suna da su sahabbai ɗabaka ɗabaka suke. La yastawi minkum qabla al-fatahi wa anfaqa wa hajara, wanda ya ciyarsuwa gabanin a ci Makka kuma ya yi hijira bai daidai da wanda sai bayan an yi fatahu Makka sannan ya shigo musulunci. Ko su ɗabaka ɗabaka su ga daraja. Wa azwajihi, sannan da matayen manzon Allah, saboda zancen Allah da ya ce wa azwajihi ummahatukum, matan manzon Allah uwayenku ne. Ashe duk wanda kenan bai ɗauki Nana Aisha uwa ta ba, to shi ba mumini ba ne. Wa zuriyatihi, haka nan zuriyatai, wa sallama, Allah ya tsira she mu tasliman tsira. Qala al-faqir, al-faqir mabuƙaci, nan faƙaru ba na talauci na dukiya ba, saboda su mujaddadi ba su da shi, ba su kosa shi ga rai ba, balantana ya zama shi an matsalar su. Dan da dibin aikin su kasan talaka bai yi ne. Ashe sun ja musulunci dan nan har Maiduguri, sun ja musulunci dan nan har ƙasar Zugu, sun gargaɗa musulunci har Ilorin, sun gargaɗa musulunci har ƙasar Mali, har cikin Ghana. To kaga wanda ya wannan aiki ka san ba talaka ba ne, don ko yanzu ko da mota an ka baka kaka akwai aiki kayan ka kammala. A baka ma injimin photostat a ce ɗaya ka buga littafin su mujaddadi, shi dai aka son kai kullum ka buga littafi 10 ka tai zuwa aikinka, an baka aiki. Almudarru, mai tsananin buƙata, amma li rahmati rabbihi, ga rahama ubangijinsa. Usman ibn Muhammadin, sunansa Usmanu dan Muhammad. Usman ibn Foduwe, Usman dan Foduwe. An ce abin da ake kira da Foduwe da kalmar Fulatanci malami babba masani addini, shi akan da Foduwe. Wasu kuma suna cewa bawan Allah. Yace alhamdu, dukkan godiya, lillahi, ta tabbatar ma Allah, rabbil alamin, ubangijin talikai. Wannan koyi ne ga littafin Allah da ya fara da hamdala, alhamdulillahi rabbil alamin, da zancen manzon Allah, kullu amrin zibalin la yubda'u bil hamdala fa huwa abtar, ga fi riwaya bil basmala.
Fa huwa abtar. Duk aikin da ba a fara da gode ma Allah ba ko yabo ga Allah ba, to wannan aiki yankakke na. Wassalatu, jinƙan Allah, wassalamu, da amincin Allah su tabbata, ala khairil mursalina, bisa ga hiyayyen manzanni, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kaga duk mai da'awar cewa akwai wani manzo baya ga manzon Allah, shi ma ka san ba musulmi ba ne, kafiri ne. Ba magana cewa a to ai tawili, ai yana babu tawilin da zai doka da ka ce ga wani manzon Allah bayan manzon Allah, to wannan mutum kafiri ne. Amma ba'adu, bayan haka, fa haza, wannan ɗan takardun littafai da na rubuta, wannan littafi wasiƙatul ihwan, wasiƙa ce zuwa ga 'yan uwana, litubayyana, don ta bayyanar da dalilat, dalilan wujubi ittiba'il kitabi, wajabcin biyan littafin Allah, wa sunnatin, da wajabcin biyan sunna, wal ijma'i, da biyar ijma'i, wa dalilu ijtinabil bid'a, da dalilin nisantar bid'a, liman yuridu bidinil islam, ga wanda ka nuhin addinin musulunci, wa dalilu kufru man ankara zalika, da dalilin kafircin wanda ya ce bin sunna ba wajibi ba ne, kamar irin su wato ɗan Tamori, Abdun Kogo, ko kuma suna cewa Abdul Jabbar, masu irin waɗannan aƙidodi nasu na cewa bin sunnan manzon Allah ba wajibi ba ne, ko sun yi ma sunnan manzon Allah tawaye. To wannan Shehu Ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara mai ce yarda Allah, ya ce akwai dalili akan kafircin man ankara zalika, wanda ya yi musun biyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Na'am. Wa in yudinu, ko da yana addini bi dinil islam, ko yana addini da cewa addinin musulunci yake. Yanzu Najeriya duk dai ba kana la ilaha illallah da ɗan Kala Kato da ɗan Ahmadiyya da Bamurji'e da Rawafilawa, duk cikin mu aka buga su. To ko cikin mu muko sai mun tace, mu ce to wani ba cikin mu yake ba, don wani bai akan sunnan manzon Allah, wani bai yarda da ijma'in malamai ba, wani bai yarda da kaza ba. Duk wanda bai yarda da sunnan manzon Allah ba, to mu ba tare muke da shi ba. Wa dalilu, da dalili, ala wujubi ittiba'il kitabi, bisa ga wajabcin biyan littafin Allah. Wa dalilu, abin da ad-dalili, ala wujubi ittiba'il kitabi, bisa ga wajabcin biyan alqur'ani, qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa haza, wannan, kitabun, littahi ne, anzalnahu, mun saukar sai, mubarakun, mai albarka, fattabi'uhu, ku bi shi. Allah ya ce wanga littahi mai albarka ne muka saukar suwa, ku bi shi. To ashe kenan kai ko ka to kace a ka a bi shi, to kaga wanda ce ka a bi wannan littahi ya zan ba musulmi ba. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inni taraktu fikum wa'izaini, ni na bar muku wa'azoza guda biyu, lan tadillu, ba za ku ɓace ba, ma tamassaktum bihima, matsawar kuna riƙe da suwa, nadiqun, mai hurci, wa samitun, da wanda ya shiru. Fannadiqu huwa alquran, mai magana shine alqur'ani, wasamitu, wanda yayi shiru, almautu, mutuwa. To wannan bai kore hadisin da manzo Allah ya ce, inni taraktu fikum wa'izaini, na ban muku wa'azoji guda biyu, lan tadillu ma tamassaktum bihima, ba za ku bace matsawar kuna riƙe da su, kitabullahi wa atratu ahli baiti, littafin Allah da iyalan gidana. To sai ka to ka zagi Aisha, ka riƙe iyalan gidan manzon Allah? Ka zagi Mariya, ka riƙe iyalan gidan Annabi? Eh, kaga wannan shaidan ɗaya na kai musu wasa da hankali. Mutum ya ce a wai shi daga ɗiyan Fatima sai ɗiyan Hassan da Husaini sai ɗiyan Ali. To ita su ko matan manzon Allah, an taɓa samun iyali babu ɗaya? Eh, ai ina ganin ko lalura aka yi gidanku, kana gida, kana da gida waje, an ka ce to wani ka to da iyalanka ha, ana nan kamar ai ma ishara har da matanka ha su taho ga lalura. To kaga ashe bai ba hankali bai ɗaukar mutum ya ce ba iyalan gidan manzon Allah na ba. Sai mi nadiqun wa samitun, fannadiqu wal qur'an wa samitu al maut. Wa kadhalika, haka nan, ittiba'us sunnati, biyar sunna, yajibu, ya wajaba, bil kitabi, da alqur'ani. Da cikin alqur'ani aka gano wajibi ne a bi sunna, Wagga da 'yan tawaye sun kace su ba su akanta. Zan ci ƙala ta'ala: wa ma atakumur rasulu, duk abin da manzon Allah ya zo muku, fa huzuhu, ku riƙe shi. Wa ma nahakum anhu, duk abin da manzon Allah ya hana ku gare shi, fantahu, ku bar shi. To manzon Allah ya zo mana da sunna, ya karantar da mu a yi kaza, a bar kaza. Ashe riko da abin da manzon Allah ya zo mana da shi riko ne da sunna ta annabi. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsiyar amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: alaikum, ina umurtarku, bi sunnati, da sunnata, wa sunnatil khulafa'i, da sunnan mamaya, min ba'adi, bayana, addu alaiha bin nawajizi, wato ku riƙe ta da zagaigai. Shine nan annawajizu nan manzo Allah ya ce a riƙe sunnat mamaya waɗanda a bayanai. To su wane ne bayanai? Abubakar, sannan Umaru, sannan Usman, sannan Ali. In ka ce muna to ai sun canza bayan sun manzon Allah, to kuma ga manzon Allah ya ce a bi su, kana ganin manzon Allah ya ce a bi wanda ya ɓatacce? To idan kana so ka sa ka diba wani littafi aka ce ma Ashafa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya yi bayanin fitinu da za su bayyana bayan ƙaura ta, bayan ya wuce, amma bai ambace su lokacin Abubakar ba da Umaru da Usmanu da lokacin Ali, sai can ƙarshe ne wasu lokuta ne ya faɗi cewa ga fitinu da za su afkowa. Kuma daga sannan za mu ci gaba da ganin waɗannan fitinu har zuwa lokacin da Imamul Mahdi ya bayyana. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, wa kadhalika, haka nan, yajibu, ya wajaba, ittiba'ul ijma'i, biya ijma'i na malamai. Idan aka ce malamai sun yi ijma'i, wajibi ne a bi shi, bil kitabi, ga Alqur'ani ya tabbatar da cewa ana bin ijma'in malamai. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya ƙi manzon Allah, ma'ana ya saba manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana gare, ga abin da gaskiya, ga abin da an bata, ya saba manzon Allah, wa yattabi, yabbi, gaira sabilil mu'minina, wata hanya wadda ba ta mu'minnai ba, nuwallihi, manzo Allah, Allah madaukakin sarki ya ce za mu jibinta shi, ma tawalla, inda ya jibinta, wa nusulihi, mu kaɗa shi jahannama, wutar jahannama, wa sa'at masira, makoma ta yi muni. Domin mi? Ka ƙi muminai. Yanzu wanda ya zo wannan ƙarni ya saba masu Mujaddadi Dan Fodiyo, ko ya saba makarantar su Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, to ya kaka iya fahimtar cewa addini ne wacce duk ba na ƙwarai na ba? Kuma kai da kakannin kakanninka da kakanninsu da awon Mujaddadi ta ya da hasken musulunci ta yada musu suka zama musulmi, har ka tashi ka cimma ba musulunta kai ba, to ina kai ina faɗin cewa ga kurakurai? In mutum na so sai wani ya laɓe ya ce to ai annabi ɗaya abbe kuri. Haka ne, annabi ɗaya abbe kuri, amma sai ka ga kurin mutum. Yanzu injiniyan da ya aikin da sai ka ga kure ne za ka ce ga kuri, amma bai ya ɗaga to ka ce ana Allah ya samun kure cikin ginin ga, sai mu ce ma babu wa abbe kure, mu ce to tun da shi da ya kure, in kuma ya yi ka gwadi. Don haka in kana son ka ce ga kuren su Mujaddadi, to sai ka ce gashi. Don haka ashe ijma'in malamai da malamai sun ijma'i ga matsala, to biya kawai za a yi. Kada mutum ya kamar ya yi wani sabon karatu ko wani malami ya bashi shawa shirye na abin da ya karanta. Addinin da ka kai, kada a ce ma wani gado ka kai, abin nan da ka gada na ƙwarai na ka gada. Saboda manzo Allah ya ce al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. To magada annabawan nan su ne ka gada gare su. Ashe inda kamar gidan ko wani boka na akwai babba, ko da ka tashi ka iya bokanci, sai ka gano bokanci bata ta, kace ka gano, ka dawo ka bi sunnan manzo Allah, sai a ce daidai kake. Amma tun farko an haye ka ahlus sunna, ka tashi cikin ta, cikin malamai, sai dai ka ƙara samun wani haske na addini, amma dai ba ka gano kurin magabata ba wanda za ka aza ga tebur ka bayyake su. Akwai gyara, Allah ka sa mu gane. Wa nusulihi, za mu kaɗa shi jahannama, wutar jahannama, wa sa'at masira, makoma ta yi muni. Wa fil hadisi, malan Mujaddadi ya ce ya zo cikin hadisi: la tajtami ummati ala dalalatin, al'umma ta ba za ta taru ba akan bata.
A ce duk gaba ɗaya yanzu irin da'awa irin su malaman da sun ka haɗu ƙasar Hausa suka yaɗa musulunci, a ce duk akan ɓata sun ka taru suka tara al'umma, Allah ba zai bari ba. Amma yana yiwa ana cikin yi a samu ɗan tawaye, kamar irin yadda an ka samu Abdulsalami. Kaga ana ciki da shi, duk marhalar da aka kai an kai, amma daga ƙarshe sai ya tawaye. Kuma akan Abdulsalami ɗin ga an kai yaƙi, an ka kashe mutum sama da 1000 tafkin Kwato a kai ne. Mujaddadi ya baro Gobir, an ka tarbe su nan, an ka kasa mutane. Amma da ya zanga wannan lokacin sai talalabiya ta jashi, sai yana ganin cewa to wai an iza Mallam Abdullahi gehen Gwandu, an iza Bello Wurin, an iza Mallam Isa Kwari, an iza wani ina, to wai shi ina an ka bar shi? An ka ce muna tsakanin Abdullahi da Mallam Buhari. Sai ka ce mu Mujaddadi an yi rabin kura. To ƙarshe dai akwai wani littafi da Sarkin Musulmi Bello rubuta, ana ce mai Sardul Kalami fi ma jara bainana wa baina Abdussalami, don kada wasu su ga ɗaya kawai an afka mai. Ya ci to ga dalili, saboda su zamanin su inda Allah ya taimaki su Mujaddadi ba ka iya musu ƙarya, saboda 'yan jaridar kan suna duk abin da za a yi suka rahoto alƙalamin su ga yanan Tazyinul Waraqati, Infaqul Maisur, ga sunan suka rubutu da wuri kaza zuwa wuri kaza mun ci kilomita kaza, yaƙin gari kaza an kashe mana mahaddaci Qur'ani kaza, mun kashe gyandayen kafirai mutum adadi kaza. Don haka ko da nasara ya to duk abin da aka rubutawa sun rubuta shi. Yasa haka an ce cikin dauloli tana cikin daular da ba a yamuce ba kamar an kawo irin daular Libya. Mu da daular mu da ta taho ba ta rusuwa, saboda duk abin da an rubutu magabatan mu sun riga sun rubuta komi, duk waƙa'iƙ ɗin da an ka auku, hatta war Mujaddadi ya cimma ƙasar Hausa sai da ya bayani, ya ce ya cimma mutane kashi uku: ya cimma musulmi tsintsa, ya cimma kahirai tsintsa, ya cimma muhaliduna. To muhaliduna da kahirai tsintsa suna iya alayan, saboda za a hana su cin gallar wani abu da suka ci. Musulmi tsintsa an yi dominating ɗinsu, su ko an yi su yawa, an danne su, ko da suna da yawa mulki ya hana su abin ga tunda sai da an kai wajen ƙasar Hausa ha ba ka musulunci sai ka gada ha su Jangwarzo, su daular Kabi, su daular Daura. In ba ka gada musulunci ba gidanku tun da tsahi aka yi tsahin nan wata kai shi sarki ka son kai, in ka shigo musulunci a kamo ka a ba kashi. Sai da an ka kai ga yarjejeniya da Mujaddadi, duk wanda ka son shi shigo a bari ya shigo, wanda ka son a bari shi bagge ne a bari ya bari, mace Allah a bari ta lullubi, maza masu son rauna a basu. Da haka aka ci gaba da da'awa har musuluncin ga tabbata. Ashe ka gaba mu ga wurin cewa mu a bar mun na ƙwarai ba, mun gadi ai musulunci mai kyawu, wanda duk wanda ya abin ga ya saba, wannan shi ya ja kai ne akan bata. Allah ya kare mu. Yace ko manzo Allah yana cewa alaikum bis sawadil a'zam, ina horon ku da jama'a wadda addaidai. Munan ba ana cewa bakar jama'a ba, sawadul a'zam, jama'a wadda akan shiriya ita ce sawadul a'zam. Man faraqal jama'ata, duk wanda ya rabu da jama'a qadar shibrin, gwargwadon taka, faqad khala'a, haqiqa ya ɗebe ribqatal islami, ya giyan musulunci, min unqihi, daga waya ne. Ko da ko yana ce yau ana shakkun ganin wata, sarkin musulmi ya ce sai gobe, to fi sabilillahi abinda a wajibi a bari har gobe. Ba a tashin kai ka ce wala ku kun yi tawaye, ku te ku yanki bisashen ku ko ku do azumman ku. Kai ɗaya ka ganin wata ga ƙa'ida ta musulunci, kai ɗaya ka ganin wata ya zama lazimi gare ka kai azumi. Amma ga fiqhun malikiya in wajen ajewa ne, ko ka gane an ce to shikenan ka bi jama'a mustafida, kawai ka kaddara cewa to yanzu ni ban gane ba, na bi jama'a, sai ka towa 30, in jama'a sun ka gani shikenan sai ka aji. Amma idan ɗauka na ka tabbata ka gani, to an ce ba ka ƙarya ta kanka, yace to tunda ba a yadda na gani ba, bari in ɗauka. In an ka je can wajen ajiya sai ka wuce. Kaga ba a son a rabu da al'umma. Min unqihi wa idza tahaqqaqta, Mujaddid yace idan ka tabbatar da wujubi, wajabcin ittiba'il kitabi, biya alqur'ani, was sunnati, da wajabcin biyar sunna, wal ijma'i, da wajabcin ijma'i, bima zakarna, da abinda mun ka ambata na alqur'ani, fattabi'iha, to ka bi sunnan manzon Allah. Wazin, ka auna a amalaka, ayyukanka. Kada ka zauna kawai da ƙarfe 7 Na swahi ko 6 na swahi kawai ga kanan dai kaman kal'iri laysa laha bi shay'in himmatin, kamar kakka koma kamar dabba wadda ba ta da wata himma illa iktilabil qasbi, sai tamna kara kawai da bakin 7 na swahi har dare ka sa aljihu ka ɗebe ka yi zuwa kawai, baka san ya ka gudanar da yinin nan ba ya ƙare. To wannan akwai haɗari ƙwarar gaske. Ka auna ayyukanka, was'alil amilina da ka tambayi masu aiki da sunna fi kulli amalin diniyin, ga duk aikin ka na addini ka tambayi malaman sunna. Arattahu, wanda kan nuha, in wafaqa sunnata, in ya dace da sunna, fataf'alhu, ka aikata shi, wa illa, in bai dace da sunna ba, fatatrukuhu, ka bar shi. Ya zo an ka ce abu kaza bai dace da sunnan manzon Allah ba, suka ce wala na bari. Muna da wani bawan Allah can Bello, yana da hikima ƙwarar gaske, mutum na mai tsanani, kuma yana da ja'in an kawar abu, yana riƙe abu bai zahin saki. Amma da ya ji an ce manzon Allah ya ce, to shikenan, shi harka da mallamai bai ja ya yarda. In ko an ka ce annabi ya ce, to tsaya, an ƙara magana, amma Allah ina da mallami a bari in binciko. To in ya tambayo mallami ne an ka ce abin nan shikenan, to lalle ku bai kuma abin nan. Yace shi bai karatu, amma lalle ba a ce manzon Allah ya ce, shi kuma tsaya wata magana ko ya sa. To haka aka so mutum ya zama, kawai manzon Allah ya ce ka yadda. In ka ji abin nan cewa annabin nan ya ce ga wanda ya faɗi kana da shakku da shi, to ba lalle na ka ƙaryata shi ba, lalle na ka gaskanta shi ba, sai ka koma makaranta can inda mallam ce in magana muka da wani ce manzon Allah ya ce kaza, ni a gaskiyar magana nan. Mallamin ka ce ma lalle ga hadisin nan kaza ya inganta kai, in ya gwada ma ga abin da daidai, ka bar mu wancan tashi fahimta, ka riƙa ta malamin ka, kana da madogara ko ranar alkiyama. Wala haira, Shehu Dan Wado ce babu alhairi inda Allah, gun Allah, fi fi'il bid'atil muharrami, ga aikata biɗa muharrama, wal makruhati, da biɗa makruhiya. In an ce ga biɗa muharrama ce ko biɗa makruhiya ce, Shehu Dan Wado ce babu alhairi ga aikata ta. To inda muka ta samun jayayya da mutane, idan an ce wanga abu biɗa na, an ka ce kuma babu alhairi cikin aikata ko makaruhi, sai mutum ya dibi wata biɗa wadda kai ko kaka ya ce to kai ko misa kaza. Abin da ya kamata duk sanda mun ka gano ɓanna mu yi maganin ta, sannan a koma dawo ma wata. Lalle mun ji malam wani, lalle magana gada ka waɗi gaskiya na, yace ito har da ko biɗa kaza ya kamata mu yaƙe ta. Sannan akwai abubuwan da ba biɗa ba, waɗanda ko biɗa na ba a iya ɗebe su, yanzu kamar gyara masallaci haka. Ga ƙa'ida in an kawo masallaci shi da an ce maka ruhi ne, sai dai kowa ya shigo haka nan masallaci. To amma idan an ka aka shi ɗaga ta masallaci, haramun na kuma a ɗauke ta a yi zanen suna ko a yi ɗaurin aure, ana lalura, shi kenan ta riga ta zanta masallaci. Haramun na wani ya ɗauke ta don buƙata ta ya yi ta tabarma masallaci waje, ko irin jan gashi nan an ce masallaci an ka aje mashi, to shi kenan haramun na kuma wani ya koma ɗauka ta ya kai shi gida ne ko ya wata lalura, sai dai a bar shi don wannan hidimar ta masallaci. Wa dalilu, abinda a dalili, ala wujubi, bisa ga wajibcin istinabil bid'ati, nisantar biɗa. Dalili akwai ƙwararre na cewa dole na mutum ya nisanci biɗa. Sannan su kansu masu maganar biɗa, ba yanzu da mutum ya to ya aikata biɗa za ka ce mai ɗan biɗa ba. Malamai sun ce waɗanda aka kira 'yan biɗa irin mu'tazilawa masu musun ana tsayin kiyama, irin rafidawa, su zancen ɗan biɗa ka taya gare su mutlaki, saboda bid'o'i yawa gare su. Amma waɗanda su suna da bid'o'i ga irin masu cewa ba a tsayin kiyama, ba a tashi tambayar kabari, ba a mi, to waɗannan su aka ce ma ahlul ahwa'i, mutanen son rai, kuma su aka ce ma yan biɗa.
Biɗa mukaffara.
Mukaffara. Amma wannan biɗa da kana yanta ina yanta, kana wagga ina wannan, ba ka to aka ce min dan biɗa. Eh, an tashi wanke ɗaya ka kace lehe, ba lehe biɗa ne. An tashi wanke ɗaya ta, ni ko na ce ba a lehe, a yi kuɗin lehe. Ba ka ce ba ka ganin lehi na, kai lehen ka ce a ba, ni ko ta ne a ban kuɗi ne. Na inda aka magana biɗa, waɗanda aka ce ma 'yan biɗa, waɗanda kada'an wajibi na a saba musu, irin waɗanda ka musu tsayin kiyama, irin waɗanda ka aikata, akwai waɗanda ma ɓangaren murji'awa waɗanda ka cewa ba a aikata zunubi, da kayan zunubi ba ka tuba, ko ka tuba a yaye ma. Kaga wannan bata ce bayyananna, saboda duk abin da kai in ka tuba Allah na yaye ma. To sai mu
Wannan sai shi mutum na cewa yan biɗa na yan dai bai ƙungiya ta ce.
A wannan kuskure na, tun da yana ya ɗauko Kaset ɗin malami ne na saurare ga rikoda. Annabi ya yi? Bid'a na. Yana iya taya wani taro wanda taron nan annabi bai taɓa iri ne ba, bid'a ne. Amma mai abubuwan suna da kyau don yana yiwa sai da su za a ƙi da wani saƙo. Amma dai yan bid'a waɗanda aka ce ma yan bid'a, waɗanda ka sakko bid'a cikin addini don su ɓatar da al'umma, irin mu'tazilawa, rawafidawa, khawarij, waɗannan su ne yan bid'a mutlaqi. Manzo Allah ya ce man ahdasa fi amrina haza, kwakkaka wani abu cikin al'amarin mu wannan, ma laysa minhu, abin da babu cikin addini, fa huwa raddun, to abin mai san mai abi ne na. Da ka kaka wani abu a zuwa raka'a nawa ta? Raka'a huɗu ta, ka taho da raka'a biyar, sai mu ce ma ka zo da wani abu cikin addini. Kamar wani da an ka samu yanzu nan Neja ya taho da wani abu cikin addini cewa su ƙungiyar su ba su yarda da sallar la'asar ba, la'asar kawai abin su zai ita ba, duk kowace sallah da azumi duk abin da aka yi, amma dai a kawo musu nassin da ka maganar la'asar. Ka ga bata ce mai yananna.
Shi ke ba su da
Ba su la'asar. Ka gane ko? Kaga akwai yan tsaf waɗanda ba su ruku'i, ba su sujuda. Akwai masu ruku'i, ba a ɗauka kowa ga ruku'i, sujuda da an yi ruku'i sai a ta cikin sujuda. In an taso da cikin sujuda an ka zauna, ba a ta ya ta in kana kusa gari ya malam wane barka wai ya gama sallah, babu magana, ba a sallama, ba a iqama, kawai in yanzu haka ɗan shi kai sai ya yi ruku'i. In ya yi ruku'i bai ɗaukowa daga ruku'i sai ya ta can cikin sujuda. In ya yi sujuda ya zauna, shikenan. In ma kana kusa gari ya ta ina wurin ku, lafiya lau, shikenan ya gama sallah. Kaga wannan dan bid'a shi ake ce tataccen dan bid'a, don abin da ya zo da shi addini bai to da shi ba. Kuma in mutum ya sani, in bai sani ba, Yahudawa na yakawa aiki. Kuma su Yahudawa ayyukan da suka sa mutane kala daban-daban suke, ba contract guda suka ba su ba. Suna ba mutum 30 kwangila, kowane tashi ta saba ma wani, kuma suna iya yaƙi tsakaninsu, amma suna suka wa aiki kuma su suka ba kuɗi.
Ya ko zo da sun shigo ɗan butara. Ba a tsaki. An ce kada mutum ya Lagos.
Lagos.
Amma ga da yara na kuma duk yara na matasa.
Gada.
Ko kuɗi aka ba su.
Buta haram.
Buta haram babu wanda sallah.
Domin kamar sallar Juma'a da aka yi shekaran jiya kuwa 9:30. Ana yin sallar Juma'a 9:30.
To Juma'a ba a yanta sai rana ta karkata, amma suna sun dogara akwai wani kauli da an ka cikin Musnad na Imam Ahmad cewa an taɓa yin Juma'a rana ba ta karkata ba. To amma abin waƙi nan, abin da sani nan, shin wannan abin da yasa aka yi sallan nan na yaƙi na attahe ko yaƙi na za a kawo ga mutane hari, manzo Allah sallama ya zai gangami an kai sallah don ya zan kayan yaƙin shi taho, ko yaƙin na za a hita? Ni ban yi bincike akan hadisin ba, amma dai akwai hadisin da ya taɓa magana akan bayani. Amma duka malaman hadisi sun yi ittifaki da ba a sallar Juma'a sai abin nan rana ta karkata.
Nuna sabon abu na gari.
Eh, kayan duka kamar a ce mutum na da uzuri zai yi tafiya farkon rana, kaga matahi an yi mai uzuri shi haɗa azzuhur da la'asar, shi sallah ta ya tashi. Idan magariba ya magariba kuma an yi mai uzuri ya haɗa magariba da isha'i ya tashi. To kaga wanga halin uzuri yake, to in ya dawo gida haka zai yi. Dan haka in mutum ya ga hadisi ga ka'ida sai an binciki dalilin mikwa sadda an kai shi. In wani abu ya faru irin wannan sai a ce to yanzu shikenan wani abu ya faru akai ne za mu yi. In babu wani abin da ya faru zaman ake lahiya, sai mu ce to za mu tsaya akan abin da al'umma ijma'in malamai yake bisa don kada mu saba. Malam ce wa dalilu, abin da ad dalili aidan kuma ala wujubi bisa ga wajibcin ijtinabi nisanta albid'ati bid'a. Wa qad zakara an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ambata fi Muslimin, cikin Muslimu, ziyaratan ƙari hasanatan mai kyawu, ya'ani abin da yake nuhi qaulahu zance ne sallallahu alaihi wa sallama, man amila amalan, ko aikata aiki, laisa alaihi amruna, wanda babu umarnin mu ciki, haza wannan, fa huwa raddun, abin mai san mai abi ne, ai mardudun alaihi, abin mai suwa ne gare shi, gairu maqbulin, ba wanda aka karɓa ba ne, minhu gare shi. Ma'ana idan ko da muka tashi mun cimma bid'a ana aikata ta, gadon ta mun kai, kuma ga nassi na hadisi ko ga Alqur'ani yayi hani a aikata, sai kallabe ka ci to ai ba kai ka kakaro ba, Sai an ka ce ma to hadisi ya inganta, manzo Allah ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Idan ko kai ka fara, to man ahdasa fi amrina, wanda ya kaka mana wani al'amari na addini. Don haka ashe kenan mutum bai kakawa, bai kuma abin nan, mutum bai kakawa al'amarin addini ka zo da shi sabo, kuma baka zuwa da ragi, baka zuwa da ƙari. Sai ne sai Shehu Ɗan Fodiyo ya ce unzuru, ku duba ku gani, ya ihwani, ya ku yan uwana almuslimuna musulmi, anna dariqal haqqi, dariqal hanyar gaskiya, wahidun guda ce, gairu mukhtalifin, ba ta sabawa, hanyar gaskiya guda ce. Qala Allah, Allah ya ce, wa anna hadha sirati, wannan ita ce hanya ta, mustaqiman, daidaitatta, fattabi'uhu, ku bita, wala tattabi'us subula, kada ku bi yan hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabilihi, ta raba ku daga hanyar manzon Allah. Wata rana manzon Allah yana zabni, hadisin dan Mas'ud, sai aka ga ɗaya haka, sai haka ya kuma zana. Shine zancin dan Mas'udu, hadda lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haddan, manzon Allah ya mana zane tsaye, wa hadda an yaminihi hududan, yayi zane gehen dama ne zane, wa hadda an shimalihi, yayi gehen hagu ne, wa qala, sai ce wa za sabili, wagga ita a hanya ta, wala tattabi'us subula, kada ku bi rahu, fa tafarraqa bikum an sabili, sai ba ku daga hanya ta. To irin yan buta haramun dan da ka faɗi duk suna ciki, ba a kama ruwa, ba a tsarki, ba su bambanci da maguzawa, kuma ba a azumi. Kaga Yahudawa ɗana aka wa aiki, kuma za a ɓatar da mutane da
Bincika wai wanda an jagoran ko ɗan ƙungiyar kan nan.
Dan ƙungiyar kan.
Don kuɗi aka ba su.
To ka gani, Allah shi a gaje mu. Su anan suna ta ƙoƙari fa, mu kuma muna nan muna kwana. Dan abin da ka nuna muna kwana yau, in ka shiga ƙauyuka ka fara wa'azi, in baka da sunan da an gare ka wanda ka ba kanka, in kana son ka fara wa'azi yanzu, in baka wa kanka suna ba, kace kai dan kaza kake, to jama'a za su baka sunan da hukuma za ta yaƙe ka da sunan ɗan kaza. Amma in ka zo ka ce a ni ina da fahimta kaza, ɗan malikiya muke, muna bin mazhaban Imamu na Maliki ƙarƙashin Jama'atu Tajdidul Islami ko ƙarƙashin ɗariƙar Ƙadiriya, ko ka dai ba kanka suna, ko jama'a su baka suna. Ai kaga yan Boko Haram kayan su fara kisa, duk inda sun ka zo boko sun ka tsana, sai an ka ba su sunan da ya dace da cewa Boko Haram. Amma su can da ƙungiyarsu abinda suke Jama'atu Ahlus Sunna Lidda'awati wal Jihadi, ba haka suke ba? Amma da ba ita sun ka yada ba, boko suka ƙoƙarin haramun haramun. Ba a ce muku duk boko halal na ba, akwai matsaloli ciki nai. To amma tun da mun samu kanmu, an ci ƙasanmu, an mamaye ta, an kawo mana wani ilimi wanda ba namu ba ne, to kawai ko makamai za mu ɗauko a to mai yan buka kawai ta kashe mu. Yanzu duk ya fa'idar da an ka samu cikin waɗanda suka yi da da'awa annan suna yi, da jama'a sun fahimta. To amma yanzu keɓewa su kashe a kashe har yaran yanzu ba jihadi suka yi ba. Ya wani wata shiya ta an ka gwade su an ka kashe, a ce Rinin Tawaye, don haka sai su kai hari Rinin Tawaye, wanda anan su kashe shi, an ƙara musulunci gaba, kaga ci baya. Kuma ƙarshe in ka bincika sai a ta samun hawa inda ba musulmi ba.
Sai a nuna mutane a cikin terrorist na.
Ga kuma a hassar addinin mu da ta'addanci. Amma yanzu Yarima ya shigo musulunci da ya shigo siyasa, ya dan motsa, ya gwada shari'a musulunci ko da bar tabbata ba. To alhamdulillah, yanzu mun samu point ga Yarima. Mu nan Sokoto za mu ce shari'an nan ta musulunci wadda Yarima ya taho da ita ta hoi tasiri Sokoto. In ka ce mi a tasirin ta, a ce yanzu duk ɗan shekara 20 Sokoto bai ce ma ya san inda ga gida nan na karuwai na cikin garin Sokoto, da silma, da gidan pool, da gidan giya. Ko ana sai ko yaro ya gano wuri, sai dai a ce ma cikin wani gida na aka dodorido, ana cewa wani abu aka sai suwa nan. Amma rada duk an ka samu ɗan sanda ko mai shan tana, in ya gano giya aka sai suwa nan, ya san shi ciniki, shi tona asiri, a kama su, a samu kuɗi da shi bari ana sai da giya wurin. Kaga an ci gaba. To yanzu da mun samu irin Yarima ya motsar da shari'a, an ga ci gaban da ta yi, ashe kenan ina ga 'yan malamai suka riƙa a Abuja, Su a sanatoci, su a 'yan majalisu na jiha. Ashe kaga za su kawo mu addini ci gaba, saboda ni tsarin ƙasa akwai abin da ya yarda da cewa musulmi shi abi ne, ya illa rashin sanin dokokin na ƙasa ba mu sani ba. Na haka ashe kenan musulunci ba sai an yi to an yi ta kashe mutane aka yi ne ba, saboda tun farko manzo Allah ya gwada mana kan mu burin haɗuwa da maƙiya. La yatamanna yanna ahadukum liqa al-adu, kada wanda ya ce Allah shi kawo faɗa. A roƙi zaman lahiya, ku roƙi sallallahu al'afiya, ku roƙi Allah zaman lahiya, Allah ka ba mu zaman lahiya. Addini ko Allah ka ɗaukaka shi. Yau da mawadaci guda addini na ya ɗaukaka cikin unguwa, duk abin da aka buƙata na addini sai a ci gaba da yi. To shi ɗan manzo Allah da ya ce kada mu yadda mu kakkasu. Dan Mas'ud ya ce Allah ya ƙara mai yadda, ana ma ya gogawa a shiga nan ya kawo hadda lana Rasulullahi, manzo Allah ya yi mana zane haddan, wa hadda an yaminihi hududan, yayi zane dama na zane, wa hadda an shimalihi hududan. Fa qala, sai manzon Allah ya ce haza sabili, wannan ita ce hanya ta, wa hadhihi subulu, waɗanga ƴan rahu, waɗanga ƴan rahu, wa ala kulli sabilin minha shaytanun, da kowace hanya laƙe akwai shaiɗan. Ga sunan kana gani su ɗan gungu, su Abdul Jabberi, su Zakzaki, ga sunan kowane hanya ka bi, su ƴan ƙum, su ga sunan ɗan baki ne. Eh, duk kwantarta malam, duk ai da kaji mutum ya nan da ya ƙasar ga mu ƙara gode ma Allah da Allah nan yasa an kai mujaddadi. Duk sadda ka ga da'awan mujaddadi mutum ya saba mata, wallahi akwai wanda shi kawa aiki daga in wanda aka biya na, in wanda ya ji wani na yi, wanda an ka biya ya bi shi kama mai bata, amma dai akwai bata, saboda bai yiwa wanda kasan ba a musulunci babu su Abubakar da Umar duniya, haka ƙasa Hausa ko in ce Afirka ba a musulunci babu su Shehu Ɗan Fodiyo. Ira'u ilaihi yuridu, yana nuhin ahlal bid'ati, mutanen biɗa. Wa kullu man da'aka, duk wanda ya kira ka, ila bid'atin, zuwa ga biɗa, fala tujibu, karka karɓa mai. Fa qul, ka ce, li rasulihi, ga manzonai, inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, harama, ya haramta, ijabata, karɓa ma, misla, irin, haza, wannan. Summa tala, sannan manzo Allah ya karanta, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba'ad al-haddi, bayan yayi wannan zane sai ya karanta hadhihi al-ayata, ya karanta wannan aya yana mai cewa wa anna hadha, haƙiƙa wannan siradi ita ce hanya ce, hanya ta mustaqiman, daidaitatta, ya'ani abin da yake nuhi alhadda, zanen nan da yayi, fattabi'uhu, ku bi shi, wala tattabi'us subula, kada ku bi yan hanyoyi, su ne ƙungiyoyin bata, ya'ani abin da yake ni alhududa, waɗannan yan zanunnuka, fa tafarraqa bikum an sabilihi, su raba ku da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokaci. Wa qala Mujahidu, malam Mujahidu ya ce, wa Zaidu bin Aslama, da Zaidu dan Aslama, siraduhu, abin da a hanyar manzon Allah, al-islamu, musulunci, was sunnatu, da sunna, wasubulu, ƙungiyoyin bata, ‘yan hanyoyi, albida'u, su ne bid'o'i, wal ahwa'i, da ƙungiyoyi na sauran. Kaji abin da Shehu Dan Wuri ya fassara da su. Wad dalilu aidan, abin da ad dalili kuma, ala wujubi, bisa ga wajabcin ittiba'is sunnati, biyar sunna, wajtinabul bid'ati, da nisantar biɗa. Qala Abubakar as-Siddiq, sayyidina Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce, lastu tarikan shay'an, ni ba zan bar wani abu ba, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance, ya amalu bihi, yana aiki da shi, illa amiltu bihi, face na aikata shi. Inni ahasha, ni ina jin tsoron, in taraktu shay'an, in ni bar wani abu, min amrihi, na al'amarin manzon Allah, an aziga, in karkata, in ji sayyidina Abubakar. Ashe kenan wani malami ne ce in ba dan banza ba, ba mai iya zagin sayyidina Abubakar, saboda Abubakar ya ce wallahi ina jin tsoron in bar wani abu da manzon Allah ka aikatawa, ni kuma ya zanna karkace. Wa salla Umaru, Umaru ya yi sallah radiyallahu anhu bi Zilhulaifati, a wani wuri da ake kira Zilhulaifa, Raka'atayn, raka'a biyu. Fa qala, sai ce asna'u, na aikata, kama ra'aitu rasulullahi, kamar wanda ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yasna'u, shina aikatawa. Na ga manzon Allah na raka'a biyu nan, ni ma na yi haka nan. Walamma adinat quraishun, da quraishawa suka yi izini, li Usmana, ga Usmana radiyallahu anhu, fi dawafi, ga dawafi, bil baiti, ga ɗakin Allah, hina wajahun nabi, lokacin nabiyu, lokacin da manzon Allah ya fuskanta sallallahu alaihi wa sallam, fil qadiyati, ga wata qadiya, hukunci, aba, sai Usmana ya kiya. Aka iza Usmana ga wata qadiya, manzon Allah ya iza shi a cikin Qurayshawa. Sai suka ce to ya zo, tun da sun hana manzon Allah ya shigo Makka, yana can an kange, to kai Usmana, to kai dawafin ɗakin Allah an bar ma. Aba, sai Usmana ya ce a'a, ya zan yi? Ba zan yi dawafin ɗakin Allah ba ni kam. Wa qala, ya ce ma kuntu li af'ala, ni ba zan yi ba, hatta ya duba bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya dawafi. Ku kange manzon Allah ga dawafin ɗakin Allah, ni ku bari in yi? Wace girma garan, wace kima garan da za a hana manzon Allah ni a bari in yi? Ba zan yi ba. Yace wala, ba zan aikata ba. Wa qala Aliyun, Ali, Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce lam akun, ban kasance a da'u sunnata, ina barin sunnar Rasulullahi, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, li qawli ahadin minan nasi, dan zance wani mutum cikin mutane. Ko da ko irin dan jabberiya da ya ce ya bar sunna, suka ce kai ma ka bari tun da ya bari. Suka ce a'a, ni kam ba zan bar sunnan manzon Allah ba dan zancen dan jabberi da ya ce ya bar sunna, ni ba zan bar sunnan manzon Allah ba. Wannan shine irin wannan magana. Sai na Ali ya ce ni kam wallahi ba zan bar sunnan manzon Allah ba saboda zancen wani mutum cikin mutane. Wa qala Ibn Abbas, dan Abbas ya ce annazaru, dibi, ila rajulin, ga namiji, min ahli sunnati, daga mutanen sunna, yad'u ila sunna, yana kira ga sunna, wa yanha anil bid'ati, yana hani ga bid'a, wa tarku bid'ati, barin bid'a, afdalu min ibadati sanati, ya haka shekara kana ibada, a ce ga wani abu manzo Allah ya hana, ya ce ka hannu ka bar shi, ya haka shekara kana ibada. Don ibada wani abu na haka buƙata na ka samu, barin wani abu kuma abu na wanda kana so ne amma shari'a ta ce ba ta so, ka ce to ka bari, da'a kai ka hilada. Sai mi wari'a, an ga Abdullahi bin Umar, an ga Abdullahi dan Umar yudiru naqatahu, shina kewaye taguwa ta wani wuri, yana ta tana kewayawa. Fasu ila, sai an ka tambaye shi miya naka kai? Fa qala la adari, ya ce la, ban sani ba. Inni ra'aytu rasulullahi, ni na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa'alahu, ya aikata shi, fa fa'alahu fa fa'altuhu dai, sai na aikata shi, fa'alahu fa fa'altuhu, manzon Allah ya aikata shi, ni ma sai na aikata. Wa kana Ibn Mas'ud, dan Mas'ud ya kasance radiyallahu anhu, ya kulu, yana cewa alqasdu fi sunnatin, nuhi ga sunna, hairun, yahi alhairi, min al-ijtihad, daga yin ƙoƙari, fil bid'ati, cikin bid'a. Da kai ƙoƙari wajen aikata bid'a, to gwamma ka aikata sunna. Eh, gwamma ka aikata sunna. To bid'o'i yawa gare su, shi yasa ma saboda za mu ɗauko mu ce ga su ba. Duk kai dai abin da za ka yi wanda ka san cewa bai dace da sunnan manzon Allah ba, to ka bar shi, yayi alhairi gare ka bisa ga aikata shi. Wa qala Uwaisul Qarni, Uwaisul Qarni ya ce rahimahullahu, Allah ya ji kainai, fi wasiyatihi, a cikin wasiyatai, li Haram bin Hayyana, ga Haramu dan Hayyan, rahimahullahu, Allah ya ji kainai, iyaka, ya ce ka shedin ka, an tufarika, ka rabu da aljama'ata, jama'a, ya'ani abin da yake nuhi jama'at ittiba'is sunna, jama'ar da ke biyar sunnan manzon Allah. Ka shedin ka kace ka barta, ka yata sunnan manzon Allah, ka shedin ka. Wacce nabil bid'ati, da nisantar bid'a, fatufarik, sai ka rabu da dinika, addininka. Wa anta, kai, la tash'uru, baka sani ba, fatadkhulan nara, sai Allah ya sanya ka wuta, yawmal qiyamati, ranar alqiyama, fi awwali, farkon man dahala, wanda ya shiga wuta. Wa qala Umaru, Umaru bin Abdul Aziz ya ce rahimahullahu, Allah ya ji kainai, sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya sunnanta wulatul umuri, majibinta al'amura, ba da bayanai. Ya sunnanta Manzon Allah sallallahu alaihi ya sunnanta sunnoni, wa wulatul umuri, da majibinta al'amurra, ba'adahu, bayanai, sunanan, su ma sun sunnanta sunnoni. Al'ahazu biha, riko da sunnan manzon Allah, da sunnan Abubakar, da sunnan Umaru, da sunnan Usmanu, da sunnan Aliyu, tasdiqun likitabillahi, gaskanta littafin Allah ne, wasti'malun, aiki ne, bi da'atillahi, da da'a Allah, wa quwwatun, ƙarfi ne, ala dinillahi, bisa ga addinin Allah, laysa li ahadin tagayyuruha, wani mutum bai iya canza ta. Duk babatun da kuke ta ji, masu babatu wannan shahaudu roshi kaza, ba mai iya canza sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani mutum da ke iya canza ta. Wala tabdiluha, ko hurhura ta, ba wanda zai iya wannan. Wala nazaru, babu dibi, fi ra'ayi man halafaha, ga ra'ayin wanda ya saba mata. Da ka saba wa sunnan manzon Allah, wajibi ne mu barka. Man iqtada biha, wanda ya koyi da sunna, muhtadin, shiryayye ne. Wa man intasara biha, wanda ya bidi taimako gare ta, mansurun, abin taimako na. Wa man halafaha, wanda ya saba wa sunnan manzon Allah, wattabi, yabbi, gaira sabilil mu'minina, wata hanya wadda ba ta mu'minnai ba, wallahu Allahu, Allah na jibinta shi, ma tawalla, inda ya jibinta, wa aslahu, Allah ya kada shi jahannama, wutar jahannama, wa sa'at masira, makomarsa ta yi muni. To, wa waqafa Malikun, imamuna Maliki ya tsayi inda Zamzam, gun ruwan Zamzam inda ake sha, fanada, sai yayi shela, faqala ya ayyuhan nas, ya ku mutane, man arafani, wanda ya sanni, faqad arafani, ya sanni, ba sai ai mata alifi na ba, ya sanni, duk wanda ya sanni ya sanni. Wa man lam ya'rifuni, wanda bai sanni ba, fa ana Malik bin Anas, ni na Malik dan Anas. Ana nazirun, ni mai gargaɗi ne, li kulli man hajja hadal bait, ga duk wanda ya hajjin wannan daki, wa huwa ala bid'atin, yana akan bid'a, fala yu'yi nafsahu, kar ya wahala kai ne, batilan, banna. Wa mimma kana yunshidu Malik, akwai abin da imamuna Malik ka rerawa, rahimahullahu, Allah ya ji kai ne: wa khayru umuri ad-din ma kana sunnata, wa sharrul umuri al-muhdisatul bada'i'u. Wa khayru umuri ad-din, mai ta al'amuran addini, ma kana sunnata, abin da ya zama sunnan manzon Allah, wa sharrul umuri, mai sharrun al'amurra, al-muhdisatu, muhdisoshin abu wayanda aka ƙara, al-bada'i'u, wayanda annabi bid'o'i. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.